'Yan bindiga sun kashe mutane 11 a wani harin ɗaukar fansa da suka kai ƙauyen Gwalmagoro a ƙaramar hukumar Kankiya ta jihar Katsina a Najeriya a ranar Asabar. Majiyoyi sun ce maharan sun kai wannan harin ne jim kaɗan bayan da jami'an tsaro suka taka musu birki a lokacin da suke ƙoƙarin kore shanun da suka sace tun da farko. A cikin wata sanarwar, ma'aikatar tsaron cikin gida jihar Katsina ta ce kasurgumin ɗan ta'addan nan Muhammadu Fulani ne ya kai wannan harin bayan da jami'an tsaron Najeriya suka tunkare shi a lokacin da yake kori wasu shanu da shi da yaransa, lamarin da ya fusata shi har ya ɗau aniyar fansa. Ƙungiyar Fulani a Najeriya ta Miyetti Allah ta buƙaci gudanar da bincike kan yadda wasu 'yan sa kai daga jamhuriyar Nijar suka kashe mambobinta su 10 watan sama da 30 a jihar Neja. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa Baba Usman Ngelzarma ya bayyana haka bayan da ya tabbatar da kisan.
Labarin akwai kashin gaskiya, haka ne.
An kashe Fulani?
Eh, an kashe su.
To wai mai dalilin da yasa aka afka musu?
Har yanzu muna ƙoƙarin bincikawa dai, amma daga report da muke samu, yan banga ne daga Benin ɗin. To bisa ga umarnin wa suka shigo suka aikata wannan abubuwan shine ba mu sani ba. Tun lokacin da abin ya fara faruwa sun yi bincike, sun sa ardawa da suke wancan gurin su zo su ba su cikakken bayani. Bayan suna jiran wannan bayanin ne shine shekaran jiya kuma the same mutanen suka zo a Gwara suka kashe Fulani wajen kaman mutum 30 hakan nan suka tafi.
To amma suna da hurumi 'yan banga da Benin su shiga Najeriya su afka Fulani?
Ba su da, to shine su abin da yake ba su mamaki, to da hurumin wa suka shigo har 'yan banga daga Benin za su zo suna kakkashe a Fulani a wannan yankunan? Kuma duk abin ya faru a masarautar Borgu ne a Niger. Local government guda biyu ne wanda suke ƙarƙashin masarautar Borgu Emirate.
Baba Usman Ngelzarma kenan, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a Najeriya Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso sun bayyana sauya sheka zuwa jam'iyyar Nigerian Democratic Congress NDC a hukumance, inda suka yi kira ga mambobin jam'iyyar da su guji kai kararraki kotu, maimakon haka su mayar da hankali ga ci gaban ƙasa ko kuma ga ciyar da ƙasa gaba. Waɗannan manyan ko kuma jigajigan 'yan hamayya sun yi wannan kira ne a ranar Lahadi a Abuja a yayin taron karɓar su zuwa cikin jam'iyyar, a daidai lokacin da ake fuskantar sauye-sauyen siyasa gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta buƙaci jama'a da su gudanar da azumi a yau Litinin domin addu'o'in samun nasarar ƙasashen AES da ke fama da ayyukan ta'addanci. To ta yaya 'yan Nijar suka karɓi wannan kira? Ga abin da wasu daga cikinsu suka shaida mana.
Gwamnati ya gayyaci mutane su yi azumi a tare. To shi azumi yana da 'yan sharuɗa da ɗan dama. Kuma wanga azumi da gwamnati ya ce a yi, in dai kama an ka diba ya shahi cikin hadisi ko Qur'ani, ana iya yi shi. Me amma haka nan kawo a hito a ce a yi azumi shi dama kuma a tanan da yawa munan duk muna azumi a tanan. Amma kuma Allah sa azumin da ya ce a yi na alheri ne kuma zai kawo ma ƙasa alheri.
Addu'a ce makamin mummuni, azumi shine makamin mummuni. Wanda bai iya huta hiya hilin daga ya ɗauki makami, wani ƙoƙari ne yake iya kawowa. Ga wannan ya waje muta akan kowa, ba sai ba mai ƙarhi, ba sai mai kuɗi ba, talaka talaka wanda bai da abin da zai ba da ma yana iya kawo wannan ƙoƙarin na yin azumi rana guda don roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mu sauƙi a cikin wannan sha'ani da ya kamari na tsaro a yankin duniya gaba ɗaya, musamman a yankin mu na AES.
Furta wannan zance ga gwamnati, muna ganin cewa da ba kasa ba ce ba kuma koma ba ce, neman sauƙi ne. Idan aka yi shi, idan akwai cikakken imani, to cikin ikon Allah, Allah zai kawo sauƙi, kuma su shugabannin Allah zai nuna musu waɗansu hanyoyi waɗanda idan suka tawakkali suka bi su kuma za a ci nasara.
Wasu 'yan jamhuriyar Nijar kenan da ke bayyana ra'ayoyinsu akan kiran yin azumi da shugaba Abdulrahman Tchiani ya yi. Jagoran mulkin sojin Mali Janar Assimi Goita ya naɗa kansa a matsayin ministan tsaro biyo bayan mutuwar Janar Sadio Kamara, wanda ya rasu sakamakon harin 'yan ta'adda a makon a watan sama da mako guda da ya gabata. Babban hafsan hafsoshin ƙasar yanzu Janar Umar Diarra zai aiki a matsayin mai taimaka masa a wannan matsayi. Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya ce a shirye suke su tallafa wa Mali a yunkurin da take na mai da zaman lafiya a ƙasar bayan harin da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka kai wa makwabciyar tasu. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Shugaba Faye ya bayyana haka ne lokacin da yake hira da kafofin yaɗa labarai na cikin gidan Senegal a ƙarshen mako, inda ya ce 'yan uwansu da ke Mali za su iya neman taimakon 'yan uwansu na Senegal da kuma ita kanta gwamnati a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Diomaye Faye ya ƙara jaddada goyon bayan su ga Mali, yana mai cewa za su tsaya tsayin daka wajen taimakon ƙasar a daidai lokacin da take ƙoƙarin fita daga matsalolin tsaro tare da sake wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasar ta yammacin Afirka. Faye ya ce ƙasashen biyu suna da daɗaɗɗiyar alaƙa mai cike da ɗimbin tarihi. A cewar sa, duk wani abu da ya samu Mali to ya shafi Senegal. Shugaban na Senegal ya ƙara da cewa ya kamata a ayyana ta'addanci da matsalar tsaro a matsayin babban ƙalubalen da Afirka ke fuskanta, kuma akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfi don murƙushe waɗanda ke da alhakin haddasa tashe-tashen hankula a ƙasashen nahiyar. A ranar 25 ga watan Afrilun nan ne haɗakar mayaƙa masu iƙirarin jihadi da 'yan tawayen Abzinawa suka ƙaddamar da munanan hare-hare a biranen Mali, wanda ya kai ga mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara.